I was thinking I would die and leave Herbert.
Sarkin Kano na 14 Muhammad Sanusi na biyu ya fashe da kuka lokacin da yake jawabi a wurin taron karrama marigayi Herbert Wigwe, shugaban rukunin kamfanin Access Holding PLC, mamallakin bankin Access. Sunusi dai ya fashe da kukan ne lokacin da yake bayyana irin karamcin da Herbert ya yi masa a rayuwarsa, inda har ya tsagaita da jawabin da yake yi na wani ɗan lokaci, yayin da fadawa da sauran al'umma suka kare shi don hana masu ɗaukar hoto da al'ummar da ke wajen ganin kukan nashi. Da yake jawabi ga ɗimbin jama'ar da suka halarci bikin taron karrama marigayin mai shekaru 57, tsohon gwamnan babban bankin Najeriya CBN Sarki Muhammad Sanusi ya ce ya yi zaton zai riga Herbert mutuwa.
I was thinking I would die and leave Herbert.
Ya ce a nawa lissafin na yi zaton zan riga Herbert mutuwa, amma sai gashi ya tafi ya bar mu a duniya. Bayan haka Sanusi ya bayyana yadda marigayi Herbert ya tsaya masa tsayin daka a lokacin da gwamnan jihar Kano na lokacin Abdullahi Umar Ganduje ya tsige shi daga matsayinsa na sarkin Kano.
And I said to him, "Herbert, I
Ya ce a lokacin da na tabbatar da cewa ba makawa sai an cire ni daga sarautar Kano, na kira shi na ce masa, "Herbert, sai dai fa a yi haƙuri, amma babu makawa sai an tsige ni daga sarautar Kano." A lokacin da aka sanar da tsige ni da ƙarfe 9 na safe, kafin 12 na rana ya aiko da jirgin sama na saka iyalaina na tura su jihar Legas. Da suka sauka a jihar Legas ya ajiye su a otal, daga baya kuma ya kai su gida. Ya ce min duk abin da nake so yana nan tare da ni. Bayan haka Sarki Sanusi ya bayyana yadda Herbert ya taimaka masa kan harkokin kudadensa na ajiya da na asusun 'ya'yansa da na karatu da dai sauransu.
For the education of my children.
Wannan karamci da Sanusin yake ganin Herbert ya yi masa ya sa ya fashe da kuka a lokacin da ake bikin tunawa da marigayi Herbert a jihar Legas.